Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Yan uwa, Allah ya mana ni'imomi da yawa a bisa kan yaƙini. Domin shi Allah sarki ne adali, sarki ne mai son bayinsa da rahama, kuma sarki ne wanda dukkanin abin da za a yi in ya kasance adalci babu a ciki, to Allah baya shiga abin da ba adalci. Shi ya fara shimfiɗa adalci, sannan ya ɗora kowa a kai. To dukkanin abin da kake yi, matuƙar kana son ka tabbata a kai, to ka sa adalci. To ‘yan uwa waɗanda suke bibiyan mu da datarsu da lokacinsu, ya Allah ka yi musu rahama. Allah ka sanya musu albarka cikin abin da suke nema. Tashin hankali da ruɗin rayuwa, Allah ka tsallakar da su. To, a wannan makaranta tamu mai albarka, akwai abubuwa irin waɗannan da muka shigo da su, musamman dangane da yadda za a yi Allah ya taimaki bayansa. Wani ya san hisabi, wani bai sani ba, kuma wani bai sani ba yana jahilta waɗanda suka sani. A tunaninsa ilimin da ya sani kaɗai shine ilimi, ilimin wani ba ilimi ba ne, kuma babu haka. Idan ka san nawa, za ka iya faɗakar da ni a kan shi in nema abu da ba daidai ba, in ne abu da ba daidai ba a kan shi. Amma baka san mazhabar da nake tafiya ba, ban san wacce kake tafiya ba, ko kuma na san wacce kake tafiya, amma ni ba abin da ya haɗa ni da kai, har duniya ta tashi babu abin da ya dame ni da kai. Saboda haka mu dinga wa junanmu adalci. Kar ka nemi suna a gun mutane, ka nemi yarda Allah. Idan Allah ya yarda da kai, mutane za su yarda da kai, domin ran da Allah ya yarda da kai, mala'iku za su yarda da kai, kuma za su ce mutane su yarda da kai, ko mutane za su yarda da kai. Yayin kuma da Allah ya ƙi kai abubuwan da Allah ba zai yarda da kai ba, karatunka in ya kai bil amal, Allah zai daidaita shi, mutane za su dinga kallon ka ga tarin karatun ba albarka, kowa da ka faɗi magana ma ba ta kai yake ba. To Allah ya kiyaye mu da sharrin zuciya, don ita take sassaƙa wa mutane haka, ita ce ta kai Iblis ma halin da yake ciki. To yau mun ƙara zuwa dangane da masu suna Balkisu, a Badiya, a Badawiyu, yawwa. To suna dai da ya fara da babun ba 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 ba. ‘Yan uwana, ba na tacewa sakamakon kowa yana ji. Wanda ya san sunansa ya fara da ba, bismillah. Wanda ya san sunansa ya fara da la, kamar Lawan, bismillah. Wanda ya san sunansa ya fara da ka, kamar Kabiru, bismillah. Wanda ya san sunansa ya fara ya, bismillah. Wanda ya san sunansa ya fara sa, kamar irin su Samira, Samira ma kaman yawa, kamar irin su Samira, irin su Sa'idu, irin su Sajida, gashi nan dai. To wani abin dole sai mun dinga hahaɗa sunaye, saboda karatuttukan da suke jiran mu sun fi dubu. Ga su nan a gaban mu bila adadin, amma mu ba mu ƙosa ba. To amma sakamakon masu ji, kowa yana so a zo kan sunan shi, dole wani lokaci za mu dinga ba da formula. Kar ka ce dole sai iya Balkisu ce, a'a, wanda sunan shi ya ƙare da Hawa'i, ya fara da Turabi, ko tsakiyar sunansa ya zama Hawa'i, ƙarshen ma ya zama Hawa'i, ko farko Hawa'i, duka za su iya yin wannan. Shi wannan ana yin shi ne kaɗai saboda neman fita daga cikin matsalar bashi. ‘Yan uwana, bashi fa ya damu al'umma yanzu. A cikin gida ne, matan aure ne, samari ne, matasa ne, mabiya ne, malam, bashi musifa ne. Kar ka bari ka mutu da bashi. ‘Yan kasuwa a dinga hankali da bashi. Matan aure a dinga hankali da bashi. Mazaje, samari, ‘yan uwana, yara, a dinga hankali da bashi. Bashi musifa ne. Bashi shi kaɗai in yayi yawa yana hana amsa addu'a. Sai da haka wanda ake bin su bashi, Allah ka ba su damar biya, ka ba su abin da za su biya. Balkisun nan yana da adadi 132, gashi mun rubuta 132. Dan uwana, kar ka manta, 132. To sunan Allahn da za su yi wanda Allah zai raba ka da bashi, ya Adalu, ya Adalu, sarki mai adalci, ya Adalu. Muna ta gaya muku ilimi da dabara baya yiwuwa. Kar ku ga a'a, sunan Allah ne Asma'ullahi Husna muke ɗaukowa. A'a, kai ma ka ce bari ai kowanne sunan Allah ma za ka iya yi. Haka ne. Da damuna ko ina ana yin ruwa, amma akwai abin da in ka shuka a wajejen ku ba zai ba. Yanzu akwai Duk ruwan da ake, in ka shuka namijin goro a inda kake, mu a nan arewa, ba dole yayi ba, saboda me? Ba a mahallin shi bane. Haka kuma can kudu akwai inda suka shuka masara ba za ta yi ba, saboda me? Ba mahallin ta bane. Komai da mahallin shi. Da saboda haka wannan bisa adalci gashi nan mun yi shi, kuma duk wanda yake so ya samu ya ɗauka. Ya adalu ana yin shi, adadinsa shine ana karanta shi 7,777. Wannan ana yin shi da niyyan bashi ne kaɗai kawai. Allah ya kawo maka mafita in Allah ya yarda. In dai bashi ne kai wannan roƙon Allah, musamman in bashin da yawa, ka ninka, ɗan uwana. To in kai baccin ma me amfanin sa? Dan haka ɗan uwana, bacci ba abun yi bane ba. Allah cewa yayi, duk da Allah ya kawo ayoyi, akwai gurin da muna taimako misali da nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. To za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Allah ka ba mu ikon yi, Allah ka fitar da mu daga cikin kuncin rayuwa insha Allah.